Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Hukumar Hizba za ta maka Umma Shehu a kotu. Sadiya Haruna da Umma Shehu ba 'yan Kannywood ba ne, in ji Alasan Kwalle. Hukumar Hizba ta jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce tana gayyatar tauraruwar fina-finan Kannywood Umma Shehu domin ta yi mata ƙarin bayani bisa zargin da ta yi wa wasu jami'anta. Babban kwamandan rundunar Haruna Sani Ibn Sina ya shaida wa BBC Hausa suna neman tauraruwan ne bayan da ta yi zargin cewa jami'an Hizba suna aikata laifuka, amma ba sa duba na suna takurawa talakawa. Wasu rahotanni sun ambato tauraruwar tana yi raddi ga hukumar Hizba bayan da ta kama wata 'yar wasan Kannywood da kuma ta yi fice a kafar sada zumunta, Sadiya Haruna, kan yaɗa hotunan batsa a shafukanta na sada zumunta. Rahotannin sun nuna cewa Umma Shehu ta fusata matuƙa kan matakin da Hizba ta ɗauka, inda ta yi zargin cewa hukumar ta fi mayar da hankali wajen hukunta talakawa da 'yan fim, bayan kuwa masu hannu da shuni da kuma jami'an hukumar suna tafkata asa ba tare da an yi musu hukunci ba. Amma babban kwamandan rundunar Ibn Sina ya ce suna neman Umma Shehu ne domin ta yi musu bayani dalla-dalla kan zarge-zargen da ta yi musu. A cewarsa, idan bata je ta yi musu bayani kan batun ba, za su kai kararta a gaban kotu, inda za su tuhume ta da laifin yi wa Hizba kasafi. Ibn Sina ya ce, ba wai muna neman ta ruwa a jallo ba ne, abin da muke cewa shine ta zo ta yi mana ƙarin bayani kan zarge-zargen da ta yi mana domin kowa ya sani. Idan abubuwan da ta faɗa suna buƙatar bincike, za mu bincika, idan kuma ta kasa gamsar da mu, to za mu kai ta kotu domin zargin yi mana ƙazafi. Ɗaya daga cikin manyan masana'antar ta Kannywood, Alasan Kwalle, a cikin wani bidiyo ya baranta masana'antar da Sadiya Haruna da Umma Shehu, inda ya ce Sadiya Haruna ba jaruma ba ce, Umma kuma tana 'yan abubuwanta ne a masana'antar, amma bata cika ƙa'idojin zama jaruma ba.
Kan ɗora mutane a kai ba. To magana ta gaskiya, mu ba ma ɗaukan wannan mutum a matsayin ɗan wannan masana'anta ta Kannywood. Amma mutane na gari ba za su iya fahimtar haka ba, tunda ba a cikin mu suke ba. Amma muna amfani da wannan dama wajen sanar da su cewar yanzu kamar ita kanta wannan Umma Shehu, a sani na jaruma ce wacce take gabatar da abubuwanta, amma magana ta gaskiya ba ta da ƙa'idoji na tabbatuwa a cikin wannan masana'anta tamu. Muna kuma so mu yi amfani da wannan dama mu jawo hankalinta da cewar a riƙa kiyaye baki. Ba mu da wani abu da ya rage mana na ibada da mutum yake tunanin saboda shi Allah zai mai rahama. Ba mu da wata ibada da mu muka isa mu nuna ta. Manya-manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kansu duk da irin alfarma da tabbatuwa da Allah ya yafe musu a duniya ya ba su aljannat firdaus, kullum ƙoƙari suke su ga sun yi abin da idan sun je ga Allah zai kalli wannan al'amari ya musu rahama. Su waye mu? Ya kamata mu gane cewar duk abin da yake muna gabatar da shi, mu riƙa tunanin addinin mu, mu riƙa tunanin inda muka fito, mu riƙa kuma tunanin gaban mu, muna tunanin bayan mu. Muna fata Umma Shehu za ta yi da na sanin wannan abu kuma za ta kiyaye nan gaba, sannan kuma ta yi ƙoƙarin bin matakan da ya kamata ta bi kamar yadda 'yan uwanta da 'yan uwanmu suke bin ƙa'idoji muke zaune lafiya. Muna kuma daɗa sanar da cewar wacce take magana a kanta ba fa 'yar Kannywood ba ce ba, saboda na ga kafafen yaɗa labarai sun ɗauka cewar 'yar Kannywood ce, 'yar Kannywood ce, ba 'yar Kannywood ba ce. Babu abin da ya haɗa mu da ita a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, ko ɓangaren producers ko directors ko jarumai da ma makamantansu. Saboda haka dan Allah dan Annabi, 'yan uwanmu masu shirya fina-finai su riƙa sanin irin ƙawaye ko abokai da za su riƙa jawo mana cikin wannan masana'anta. Mu ba mu da abin da za mu, ba mu abin da za mu iya face mu sauke wannan nauyi, mu gaya muku gaskiya. Idan kun ji, jiki ya tsira, idan ba ku ji ba, wallahi ku sani cewar bayan nan duniya akwai lahira, lahirar da ba ka da yanda za ka yi ka tsira daga sharrin da ka shuka a wannan duniya. Ubangiji Allah ya fi mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya a yankunanmu na jihohinmu na arewa da ƙasar Najeriya baki ɗaya da ma Afirka gaba ɗaya. Allah, duk inda musulmi suke, Allah ka tsiratar da su daga sharrin wannan zamani da ake ta ƙoƙarin cuccuso mana shi cikinmu. Assalamu alaikum. Astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.